Kuma in na tambaye, yana da zaɓi guda uku. Duk wanda ya mashi za mu ɗauka. Na ɗaya, ko dai ya zo inda muke a zauna, za mu samu mashi wuri inda zai zo ya zauna ya ba da ansa, ko kuma mu mu je inda yake mu tadda shi ya ba mu ansa. Duk da kwanakin baya mun je dutsen maɗe zo bai fito ba, ba wai mun je ba nesa za mu tsaya ba, har cikin ɗakin, domin ga ku ɗauka masallaci ke karatu. Wannan karatun cikin ɗaki ne, daga shi sai wannan alaran sai masu ɗauka, su kaɗai ne ke karatu da su, ba kowa ciki. Duk wanda ke bibe shi ya san haka, cikin ɗaki ne yake zaune kulle. To yanzu mu har ɗaki ma muna iya tadda ka. In ɗakin kake so mu zo, ba za mu bugo waya ba, tattaunawa za mu yi ta ilimi. Za mu zo har ɗakin sai mu zauna ka ba mu ansa. Ta biyu kenan. Idan ba za ta yiwu ba, to za mu sai fili gidan rediyo, za mu nemi mawadata su sai mu filaye gidan rediyo. Nan gidan rediyo kana da zaɓi guda biyu: ko ka zo mu haɗa gidan rediyo baki da baki, ko mu zauna gida ka je mu bugo waya gidan rediyo, ko ka zauna gida mu je gidan rediyo ka bugo waya ka ba da ansa. Duk wanda ka zaɓa za mu. Kai ma sai ka ba mu ansa. Ansar kuma daga Alƙur'ani, amma ba sharhi, ba bayani. Abin da yasa ba bayani, saboda kai ma baka yadda manzo Allah ya bayani. Tunda baka yadda manzo Allah ya bayani ba, to ba za mu aje wannan magana, tunda mahallin saɓani ne. Kai ma ba za ka yi bayani ba saboda ba a sauka maka da Alƙur'ani ba. Kuma Allah bai aiko ka dan ka zo kai ai kai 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 ka kai bayani abin da Alƙur'ani ya kunsa ba. In muka karanto aya, aya kawai za ka karanto ka ce ba mu ita ta fassara wannan aya. Ba yana cewa tafsirin Qur'ani bil Qur'ani yake yi ba. To abin da muke so a yi muku kenan kan waɗannan tambayoyin guda 10 da zan yi mashi insha Allah. Tambaya ta farko, kuma duka tambayoyi ne yan gada jira ni, ba wani magana isnadi da babu. Ayoyi ne, wata ma rabi zan tambaye ka ciki kawai, ba ma duka ƙarshe. Ka ba mu ansa kamar yadda ka kalubalance mu, mun ɗauki kalubalen da kai ba ga kalubalen nan gurin ka. Aya ta farko a suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala da yana magana aikin hajji sai ya ce: wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kada ku aske kawunan har sai hadaya ta kai mahillan, mahallin da za a soke ta, ko masaukin ta inda za a tsaya a soke ta. To ina ne mahillahu din daga Alqur'ani? Ina ne mahillahu da Allah ya ce hatta yablugha al-hadiyu mahillahu? Ba bayani za ka yi ban ba, sai ka ce Allah ran makarantu aya, Allah ya ce kaza, sura kaza, sai ya karanta Allah ya ce mahillahu shine wuri kaza. Shine tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu kusa da wannan aya a suratul Baqara, Allah subhanahu wataala ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat. Yace hajji watanni ne sananne. Kaga kusa kare ya san su kenan. To abin da nake so ka ba mu aya da ta faɗi wani wata ne, ba dai wata ɗaya ba ne. Ashhur jam'i ne na ashhar, ba ma jam'i kawai bai da cikin jam'ul qilla, jam'ul qilla ne, domin ya zo ala wazni af'ul. Ibn Malik yana cewa af'ilatun af'ul thumma fi'la thumma af'al jumu'u qilla. Dan haka ashhur ala wazni af'ul. Kuma kakka ɗauka wai wani gwarancan larabci zaka yi, ashhur tana ne kaza da shahr. A'a, ni aya kawai za ka karanto, ashhur na aikin hajji su ne da kaza da kaza da kaza kawai. Wata aya, ina aya da ta fassara alhajju ashhurun ma'lumat? Ba sharhi, kawai aya za ka karanta, ba ya ka fassara ba, muna ganewa. Ka karanta bakin kawai. Kai ka ce al-ashhurul ma'lumat lil hajj, Allah ya ce kaza, ka ce Allah ran makaranto kamar yadda yake karanta wannan, sai ya karanta ka ban mu kawai za ku gane, sai mu ji da wani wata da wani wata ne wanda ake aikin hajji cikin su. Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku a cikin suratul Ma'ida, Allah subhanahu wataala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah bai sanya bahira ba, bai sanya sa'iba ba, bai sanya wasila ba, bai sanya ham. Su ma sai ka ga mu me ake nufi da su, wata aya ta fassara me ake cewa sa'iba, mecece bahira, mecece wasila, mecece ham. Kakka kawo mana wani harshen larabci, ba wani harshen larabci, aya za ka kawo ta fassara su.
Aya za kawo mecece bahira, mecece sa'iba, mecece wasila, mecece ha. Domin mu a sunna mun san wasu dabbobi ne da ake bautawa. Amma yanzu aya za ka kawo mu ce bayanin me Allah yake nufi da wannan, domin mu kai da suna mu gane wannan. To ita ba taka bace ba. Ta nawa kenan? Ta uku. Tambaya ta huɗu a suratul Tauba. Allah subhanahu wataala ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah ya ce kidayar watanni a wajen Allah wata 12 ne tun da Allah ya halicci sammai da ƙasai, kuma ciki akwai watanni huɗu masu alfarma. To yanzu kidayar watannin haka ɗauka duk wani bayan da aka yi za mu gani. Allah da ya faɗa akwai su, akwai su domin ne abin da yasa na ce akwai su, domin Allah ya rataye wasu ibadu da su. Yanzu ayat da muka karanta can, alhajju ashhurun ma'lumat, kaga akwai buƙata a san 12 dan a gane wani watanni ne ake aikin hajji sunan su. Allah ya faɗi shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kaga akwai buƙata a san su dan a san wani wata ne shahrur Ramadan. Haka ba wani kame kamen da zaka yi cewa ai ba sai an faɗe su ba, dama an san ana su. A'a, ai kai baka yadda an san abin da ake yi a dogara da abin da ake yi da bai wanda bai ma yadda da abin da manzo Allah ya ce ba, yaushe zai yadda da abin da ake yi da? Abin da ake yi da inda daidai ne, ai da Allah bai aiko manzo Allah ba sai a bari a ci gaba da yi. Muna so mu ji wata watanni ne waɗannan 12, sannan wani huɗu ne masu alfarma cikin su. Kawai aya za ka karanto ka ce ga sunan, mu dai muna da al-Muharram zuwa Zulhijja a shari'a suna manzo Allah ya tabbatar da su. Sai ka ga mu a Alqur'ani wani watanni ne 12, sannan wani watanni ne huɗu masu alfarma da Allah ya ce a kiyaye. Tambaya ta biyar, Allah subhanahu wa ta'ala mun ma bashi ɗaya ko to akwai matsala sai ya ga mu na nawa ne shi ma shi Ramadana ko. Ita ma a suratul Tauba Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu. Bayan Allah ya faɗi laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-'usrati min ba'di ma kana yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Sai ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Suwaye al-thalathatu alladhina khulifu? Domin ya gwada alƙur'anin yana magana, Allah ya ce haka Allah ya karɓi tubar wasu mutane guda uku wanda aka jinkirta al'amuransu. Suwaye? Me suka yi? Kanka ce ai uku kawai, to uku kana nufin har yau ma ana iya zaɓa uku a ce su ne kenan. Kaga da kai da Allah ramma da mai ɗaukar hoto ke. Da haka suwaye as-salatatu alladhina khulifu? Kawai aya zaka gaya mu sai ka ce ga ya can a wuri kaza Allah ya ce as-salatu alladhina khulifu ga abin da suka yi. Kuma menene ma'anar khullifu din? Me ake nufi da khullifu? Kuma aya za ka sai ta fassara mai ma'anar khullifu. Domin a sunna mun san manzon Allah ne ce ku je ku jira sai Allah ya saukar da hukunci kanku, shine ma'anar khullifu. To sai ka fassara mu ita alqur'ani ba da abin da manzon Allah ya fassara ba. Tambaya ta nawa kenan? Ta biyar. Sannan a suratul Hajj Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yazkurullaha fi ay wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yace kuma dan su ambaci sunan Allah a cikin kwanakin da suke ayyamun ma'lumat, kwanaki sananne. Wani kwanaki ne sananne? Kawai ka kawo aya ka je ka ce al-ayyamul ma'lumat su ne Allah ya faɗi wuri kaza, Allah rama karanto bakin sai karanta bakin muka bin mu ma da farin. Wani kwanaki ne, wani watanni ne, ko wani kwanaki ne ayyamun ma'lumat? Mu ƙara koma suratul Baqara, Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Allah ya ce ku ambaci Allah a cikin kwanaki kididdigaggi, su kuma nan sananni can kididdigaggi. To nan ka gaya mun wanne ne sanannin, sannan mu gane kuma wanne ne waɗancan kididdigaggin. Domin waccan a suratul Baqara ta zo, wannan a suratul Hajj ta zo, wannan ma'luma ta faɗi, waccan ma'duda ta faɗi. Wanne ne wancan, wanne ne wannan? Aya kawai, dan ba za ka yi bayani ba. Saboda me? Saboda kai ma ba ka yi da manzo Allah ya bayani. Ina fata an fahimta.
A shekara 2 ba. Ba ma kwana 2 ba. Nawa muka yanzu? Tambaya bakwai muka yi, ba ku lissafa ba. Mun yi gaya, bari nan mu maimaita don kada ku ruɗa shi ma ya kasa ganewa. Aya ta farko, alhajju ashhurun ma'lumat, ita ce aya ta farko. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahillahu. Aya ta biyu, alhajju ashhurun ma'lumat. Aya ta uku, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Aya ta huɗu, inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim. Aya ta biyar, wa 'ala thalathati alladhina khulifu. Aya ta shidda, wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat. Aya ta bakwai, wa yadhkuru Allah fi ayyamin ma'dudat. Waɗannan su ne kaga bakwai muka faɗi dai. To ta takwas ba alqur'ani ba aya za mu tambaye ka. Ita tambaya ta takwas, kwanan nan ya hito ya ce hadisan da suka taɓa mutuncin manzo Allah su ne ba su yarda da su ba. Kila kun ji magana ce kwanan nan. Yana ƙoƙarin ya yaudari waɗanda ba su san me yake yi ba, cewa su ba su ce ba ce da hadisi ba. To yanzu muna so mu gane su hadisan da kuka yarda da su da wanne da wanne, sannan meye dalilin da yasa ka yarda da su wanda yasa kake yarda da sauran, kuma ina za a same su, waye ruwaito su? Sai ka ga mu wanda ya ruwaito waɗancan ɗin da suka saba ma wanda suka ruwaito waɗannan da kace baka yarda da su ba. Yanzu ƙalubalen duka aikon ganin hadisi 10 ya kawo, ko a Bukhari 5, a Muslim 5, cikin hadisi kusan 15,000 da ke cikin littafin guda biyu. Sai ya hidda biyar nan, ya hidda biyar nan. Kenan kaga akalla kila in ka cire biyar biyar din ya gwada sauran da ya yarda da su. Shine tambayar mu, ka yarda da sauran ko ciki akwai wanda ka yarda da su ba? Wanda ka yarda da su to muna so mu san su da wanne da wanne. Sannan me yahudin ta sa ka yarda da su, waye ruwaito su, dan mu gane bambancin su da waɗanda ka ce baka yarda da su ba, mu kuma gane bambancin wanda ya ruwaito waɗancan din da wanda ya ruwaito waɗannan. Abin da yasa domin wannan dasisa ce, yana ƙoƙarin ya dan yaudari waɗanda ba su fahimce shi ba cewa ai hadisu ba sai ba su yarda da hadisi ba. To tun da ka yarda da hadisi, yanzu muna so ka lissafa mana hadisan da ka yarda da su duka, sai ka ga mu dalilin da yasa ka yarda da su, da wanda baka yarda da su ba kuma ina suka saba ma waɗancan ta hanyar isnadi da masu ruwaya da yasa da baka yarda da su ba. Tambaya ta takwas, ta tara afwan. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Duk wannan sun tabbatar da akwai bayani. Can wurin aikin manzo Allah ya ayata faɗi inna wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Bayanin kuma Allah ya ce thumma inna alaina bayanahu. Abinda muke so mu tambaye ka, manzo Allah ya aiki da wannan aya? Ba za ka ce ne ba, na sani tunda kana so ba za ka ba ma za ka ce bai yi ba. To ina bayanin da manzo Allah ya yi? Tunda idan ba zai yi ka ce bayanin da manzo Allah shine alqur'ani ba, to gwaranci kake kenan. Alqur'ani shine bayanin manzo Allah? A'a, bai alqur'anin daban, dan Allah ya kawo ya hidi ya kawo lamu ta'lil a aya, sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Dalilin saukan maka da shi dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim. Kaga dalilin aiko manzo Allah alqur'ani dan yi bayani. To tunda yayi, ina za mu samu bayanin annabi da yayi kan ayoyin alqur'ani? Ina za mu samu? Mun yadda ka ce ba hadisan ba ne ba, ina za mu sami bayanin manzo Allah? Idan babu, to kai bai yiwa ka zauna kai ta soki burtucin ake kana bayani kuma kai tsammanin shi manzo Allah bai aiki da umarnin da Allah ya yi. Domin bayani kace kana zaunawa kana yi, to ina za mu samu wannan bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na alqur'anin wanda shine daidai? Domin Allah ya faɗi shi ya sanar da shi bayanin, kuma aikin shi ne yayi bayani. Shi bayanin ina za mu samo shi don mu yi aiki da abin da alqur'ani ya kunsa? Yanzu wannan bara muke, muna neman bayanin don mu yi aiki da shi tun da hadisan ba su ba ne ba. To muna neman bayanin manzo Allah.